ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 20 daidai. Yau muna daren 6 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1444, daidai da 21 ga watan 8 miladiya 2023. Za mu tashi babu shafa'a, babin da zai yi bayani game da neman ceto. Asali idan aka ce a shafa'a, neman ceto, shine wani ya yi maka jagoranci a wajen wani domin tunkuɗe ma wata cuta ko samar maka da wani alheri. Kana neman wani alheri a wajen wani, ko kana tsoron wata cuta, sai wani ya jagorance ka domin tunkuɗe maka wannan cutarwar ko ya janyo maka wannan alheri ta hanyar neman alfarma a wajen wanda ake so a samu alherin ko abin da ya kama da haka. Wannan asali shine ceto. Wa qaulillahi ta'ala, da maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa wa anzir bihi, ka yi gargaɗi da shi wannan alƙur'ani, ka yi wa'azi da shi, allazina ya khafuna, ga waɗanda suke jin tsoron an yuhsharu ila rabbihim, a tayar da su zuwa ga ubangijinsu, laisa lahum min dunihi, ba su da koma bayan Allah wani wanda ba Allah ba, wanda zai zamanto musu waliyun, majibinci, wala shafi'un, ko kuma wanda zai zamanto musu mai ceto. Wanda wannan ayar a cikinta akwai tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya mai umarni da yi wa mutane gargaɗi da wa'azi. Kuma asali shi Alkur'ani mai girma yakan amfani wanda yake mai imani ne, kamar yadda Allah ya ce fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Anan sai ya ce alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, wayanda suke jin tsoron a tayar da su zuwa ga ubangijinsu. Laysa lahum min dunihi min waliyyin, laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi', ba su da wani koma bayan Allah wanda zai zamanto majibincin lamarinsu, wanda zai tsaya musu, wala shafi'un, kuma ba su da mai ceto. To kaga nan ayar ta yi magana kan me? Kan ceto. Wannan ke nuna cewa idan ka riƙe wani Allah, baka tsaya ka bauta ma Allah ba ta hanyar abin da manzanni suka zo da shi, to a gobe ranar tashin kiyama ba ka da wani wanda ya isa ya cece ka, ba wanda zai zo ya tsaya ma a lahira domin ya samo maka da alheri, wanda shine shiga gidan aljanna da abin da ke cikinta na ni'imomi. Ba ka da wanda zai tunkuɗe maka sharrin kiyama, shine wahalhalu da za a gani a hilin tashin kiyama ko kuma shiga gidan wuta. Kenan a nan Allah ya yanke ceto tsakanin kahirai da ababen da suke bauta ma wanda ba Allah ba. Duk abin da za su riƙa ko su bauta ma wanda ba Allah ba, To a gobe ranar tashin kiyama babu alaƙar ceto tsakaninsu da waɗannan ababen. Waɗannan ababen aljannu ne, ko shehunnai ne, ko waliyai ne, ko wani icce, ko wani ma ko mene ne. Wa qaulihi, da maganar Allah da yake cewa qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, ka gaya musu cewa dukkanin ceto gaba ɗayan shi lillahi, na Allah ne shi kadai. Shi yasa Allah ya gabatar da lillahi akan kalmar ash-shafa'a din, dan ya nuna cewa mai alhasru, tattara ceto gaba ɗayan shi da tara shi tare da tsuke shi a haƙƙin Allah shi kadai banda wani shi. Shi yasa ya ce qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, ka gaya musu cewa shi Allah shi kadai banda wani shi, shi kadai ne yake mallakar ceto. Wannan ayar sai ya zamanto ita ma tana tabbatar da cewa ba wanda yake mallakar ceto sai Allah. Annabawa ba su mallakar ceto, manzanni ba su mallakar ceto, salihai ba su mallakar ceto, mala'iku ba su mallakar ceto, haka sauran salihai da waliyai da shehunai da malamai da duk abin da zaka bauta ma da ba Allah ba, to baya mallakar ceto. Da haka duk nassoshin da kai suke cewa annabawa na ceto gobe kiyama, ko manzanni, ko mala'iku, ko salihai, ko waliyai, to Allah ne yake ba su wannan ceton su yi. Amma asali ceto ba nasu bane, milki ne na Allah. Shi kuma abu na Allah wanda yake mallakar shi ce, wanda yake arziki ne nashi, Allah kawai ake roƙon shi saboda haƙƙi ne na Allah. Yadda ka san arziki da dukiya na Allah ne, baka zuwa ka ce kana roƙon annabi ya azurta ka ya ɗauke ma talauci. To haka qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗaya na Allah ne. Ba za ka roƙi annabi ceto ba, ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana roƙon shi ya cece ka. A'a, ceto milki ne na Allah ba na annabi ba alaihi salatu wassalam. Yadda ka san cewa idan baka da lahiya baka kiran annabi ka roƙe shi ya ɗauke ma cuta ya kawo maka waraka da lahiya, to haka qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗayan shi na Allah ne, ba a roƙon annabi sallallahu alaihi wasallama ceto. An fahimci wannan? Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa man dhal ladhi yashfa'u inda, wane ne ya isa ya ceto a gurin Allah illa bi izni, sai dai da izinin Allah. Wato ba wani daga cikin annabawa ko manzanni ko mala'ika ko salihai ko waliyai wanda gobe ƙiyama zai iya ceton wani, ko ma wani irin ceto ne, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Wannan yana daga cikin sharuɗan ceto, cewa ba wanda zai ceci wani illa bi iznillahi, sai dai in Allah ya ba da izini. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa wa kam min malakin, nawa ne, wato da yawa ne daga cikin mala'iku, fis samawati, wanda suke sama. Kam ɗin nan khabariya ce, labari ne Allah yake bayarwa cewa akwai da yawa daga cikin mala'iku wanda suke sammai, suke cikin sammai, wanda la tughni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba abinda zai unhwane ka, ba abinda zai tsinana maka, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai in bayan Allah ya bada izini, liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama ne ya bashi ya ceci wani. Wanda ya ga dama daga cikin mala'iku ya bashi ceto, wanda ya ga dama daga cikin annaba ya bashi ceto, ko wanda ya ga dama daga cikin salihai ya bashi ceto. Wa yarda, kuma in Allah ya yarda, sai ya ba da izini, ya ga dama, sannan kuma ya ba da ceto. Ku fahimci cewa a cikin Alkur'ani mai girma na daga cikin manya-manyan hujjojin da mushrikai suka riƙe wajen bautan ababen da ba Allah ba. Daga cikin hujjojin sukan ce ha'ula'i shufa'a'una inda Allah. Waɗannan ababen da suke bauta ma na gumaka ko aljannu ko salihai ko waliyai ko annabawa ko mala'iku, sukan ce suna bauta musu ne kadai Don su cece su gobe ranar tashin kiyama. Kenan kaga ceto na daga cikin manya-manyan igiyoyi da hujjojin da kahirai suke rataye kansu gare su da kawo hujja da su don bauta ma wani Allah. To wannan igiyar sai Allah ya tsinke ta, cewa ceton ba na kowa ba ne, na Allah ne. Duk wanda zaka bauta ma da ba Allah ba, to bai mallakar ceto, ko ma wane ne. To sannan kuma ko wanda Allah ya ba ceton cewa zai yi daga cikin annabawa ko mala'iku, to ba zai iya yin ceto ba illa bi iznihi, sai da izinin Allah. In Allah ya bashi izini, wane mun baka izini kai ceto. Sannan wa yarda, sai kuma Allah ya yarda. Wato wanda kake so ka ceta din, bayan Allah ya baka izini na yin ceto, to shi kuma sai Allah ya yarda da shi. Da haka ba za ka yi ceci mushriki ba, kawai za ka ceci waɗanda suke wane? Almuwahhiduna, waɗanda suke masu tauhidi, waɗanda suke masu tauhidi. Wanda kun ga yadda mushrikai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke da wannan shubuha ta bauta ma wani Allah da sunan cewa wannan abin zai cece su gobe kiyama, har mushrikan wannan zamanin suna da wannan shubuhar. Za ga mutum ya mallake ma wani shehi, ko ya rataye kan shi ga wani daga cikin waliyai, ko wani daga cikin salihai, ko wani daga cikin malamai, sai ce saboda yana da daraja a wajen Allah, gobe kiyama kuma shi ne zai cece su daga azaba ya kai su gidan aljanna. Saboda ƙwarin wannan shubuhar ma a wajen mushrikai, yasa su karan kansu waɗanda ake bauta ma da ba Allah ba sukan gabatar da ceto a matsayin hujjar da suke gamsar da mabiyansu domin su bi su. Za ka ji shehi daga cikin shehinai ya ce duk wanda ya shiga ɗariƙar su gobe kiyama za su cece shi, saboda yana ganin cewa su mabiyan sun yi imani da cetonsu, wani tsani ne wanda za a ɗora, wanda ta hanyar shi gobe kiyama za su ainihin ceci waɗanda suke mabiyansu ne. Ka saurari da kyau shehunan ɗariƙa idan suna bayani, za ka ji daga cikin falalar da suke bayarwa ta ɗariƙarsu, sukan ce Shehu Tijjani shi yake ceton mutane gobe kiyama. Duk wanda wai ɗan ɗariƙa ne, to yana ƙarƙashin ceton Shehu Tijjani. Ko ka ji an ce wani shehi saboda tsabagiyar karamar shi a gobe kiyama zai ringa ɗibar mabiyan shi, yana sa su a aljihun shi, yana simogal ɗinsu, yana kai su a gidan aljanna. Ma'anar wannan, zai cece su a gobe ranar tashin kiyama. Har ta kai inda Tijjani da kanshi ya faɗa, yake cewa babu wani mutumin da a gobe ranar tashin kiyama gaba ɗayan mabiyan shi za su tsira, ya ce in ban da shi Tijjani, saboda ya ɗauki zimmar cewa zai yi mai zai ainihin cece su. To wannan ne ya sa kaga 'yan ɗariƙa suke da yarda da kai na cewa su gobe kiyama za su tsira, saboda me? Tijjani ya musu alƙawalin ceto. Sai za ga ɗan ɗariƙa zai taɓar gazar da duk zai yi, yana jin cewa ai su sun riga sun tsallaka tudun na tsira. Yo wanda aka ce ma hisabi ma ba za a yi mai ba, to ka fahimci wannan da ke, wanda aka ce ba za a yi mai hisabi, me kake tsammani yayi a duniya kenan? Wani shehi ya ba shi garanti, ya ce babu hisabi tsakanin shi da shi gobe kiyama. Wannan ne ta kai zaka je a babin karama ta shehunansu da suke rawaitowa, har ka je an ce wani lalatacce ya samu shiga aljanna don ya mannu ga wani ɗan ɗariƙa. Wanda ya daga cikin maganganun Ibrahim Inyas, kamar yadda yake cikin Muhadaratu Zaria, yake ce an samu wani Kirista wanda kahiri ne, fajiri, amma ya shiga gidan aljanna saboda ya yi zina da 'yar Tijjaniya. Zinar da ya yi, to sai aka ce kahiri, ga kulura ba ma musulmi ba, kahiri ne, amma ya samu shiga gidan aljanna saboda me? Kawai ya yi zina da 'yar ɗariƙa. Kuma wannan shehin shi ne waɗansu ke ɗaukar shi waliyi.
Masoyi Allah da manzo, da shi ma ake auna imanin ka waɗansu wuraren. Allahu ta'ala al-musta'an. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa qul ud'u alladhina za'amtum, ku kira waɗannan da kuka raya cewa, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ku kira waɗannan mutanen da kuke bauta musu, wanda kuke raya cewa su ne ababen bautanku, ku kira su. La yamlikuna, waɗannan ababen bautan ba sa mallakar mithqala zarratin, ko da daidai ƙwayar zarra, fil ard, fis samawati wala fil ard, a sammai ko a cikin ƙasa. Fis samawati wala fil ard. Wa ma lahum fihi ma min shirk, ba su da tarayya da Allah a cikin samman nan ko ƙasa. Wa ma lahu, kuma shi Allah ba ya da, minhum, daga cikin ababen nan da kuke bauta ma, min zahir, wani wanda yake mataimaki. Sai Allah ya ce kuma wala tanfa'u shafa'a, ceto ma ai ba zai unhana ba, indahu, a wajen Allah, illa liman azina lahu, illa liman azina lahu, sai dai wanda ya ba izini. Wannan ayoyin guda biyu a cikinsu malamai suka ce duk wani abin da ka sani wanda kahiri zai iya riƙewa a matsayin hujjar da yake ganin zai tsira da ita gobe kiyama, duka sai da Allah ya yanke su a wannan ayar. Na ɗaya, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Wanda ake bauta ma, daga cikin hujjoji wanda ke sa ya zamanto abin bauta akwai ya kasance mamallakin halittu. Duk wanda ba shi ya ƙage halitta ba, ba shi ke mallakar halitta ba, bai cancanci a bauta musu ba, bai cancanci a bauta mai ba. Da haka sai Allah ya ce duk wani abin da ake bauta ma da ba Allah ba, ku masu bautar a tambaye su, waɗannan ababen da kuke bauta ma suna mallakar sammai guda bakwai ne ko suna mallakar ƙasa guda bakwai ne? Ba ma sama bakwai ɗin ba da ƙasa bakwai, wai akwai daidai ƙwayar zarra a sama ko ƙasa wanda milkin su ne, su suka halicce shi, suke mallakar shi? Duk wanda ya ce a zo a bauta mai, to a aje mai wannan tambaya: a sama ko ƙasa mi ka halitta wanda mallakar ka ne? Idan kai kai sama, to ka cancanci a bauta maka kenan. Ko kai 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 ƙasa, ka cancanci a bauta maka kenan. Dan duk wanda yake ba alkhaliqu ba ne, ba mahalicci ba ne, to bai cancanci a bauta mai ba. Duk ko wanda ba mahalicci ba ne, to ko da ya ga a milkin shi na ɗan adamtaka yana mallakar wani abu, to mulki ne naqis, ba kamil ba. An fahimci wannan? Mulki ne tauyayye. Shi yasa Allah ya jiwa musu ƙalubale a nan, yake ce musu ababen da kuke bauta ma la yamlikuna mithqala dharratin, ko da daidai ƙwayar zarra ba su mallaka. Masu bauta ma aljannu wanda suke tsahi da su, suke zubar musu da jini, da za ka tambaye su su halitta maka daidai kiyashi ko tururuwa ko saburo ko ƙwaro ko ɗan ƙwayar ƙasa, ba za su iya ba. Kuma ba abin da aljanun nan suka mallaka. Ba su ke mulkin ƙasa ba, ba su ke mulkin sama ba, ba su ke riƙe da rayukan mutane ba, ba su ke ciyar da su ba, ba su ke shayar da su ba, ba su da komai fil ardi wala fis sama, a sama ko ƙasa. Na ɗaya kenan. To in baka mallaki abu ba, ba mallakar ba ne kai kaɗai, ba mallakar ka ba ne kai kaɗai, to ta yuyu ka yi tarayya da mai abun, tare kuka haɗu kuka yi. Sai Allah ya ce kuma wa ma lahu fihi ma min shirk, kuma ba su yi tarayya da Allah ba. Lokacin da Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, da ya halicci sauran halittu, ababen da duk ake bauta ma da ba Allah ba, guda ɗaya cikinsu wanda ya tarayya da Allah wajen halittar sama ko ƙasa ko sauran ragowar halittu. Mala'iku ba su yi tarayya da Allah ba, annabawa ba su yi ba, manzanni ba su yi ba, Waliyai ba su yi ba, aljannu ba su yi ba, rana ba ta yi ba, sama ba ta yi ba, abin da ya tarayya da Allah cikin halittar halittun shi. Kenan inda akwai wanda ya tarayya da Allah, da sai ya ce ni ma ina da ja, ina da haƙƙin abota ne, saboda sama da ƙasa ɗin da halittu da ni da kai muka yi. To sai Allah ce to babu. An fahimci wannan? Da haka dukkan garewa kahiri, baka taba jin kahirin da ya ce mutane ba shi yayi sama ɗin nan ko shi yayi ƙasa. Dan kana cewa kai kai sama, sai mu ce mai sauƙi, guda nawa akwai? Bakwai. Sai mu ce ƙara ta takwas. Haka ne ko ba haka ba? Ba zai iya ba. Da haka duk tantirancin mutum bai iya cewa waɗannan halittu da ke sama ko ƙasa shi ya yi su, ko kuma ya ce shi da Allah suka yi tarayya. Tunda ba kai kai ba, kuma ba kai tarayya da Allah ba, to baka cancanci ba abota ma kenan. Da haka duk mai bautar wani abun da ba Allah ba ya tambaye kan shi, wannan abun nan da kake bauta ma shi yayi sama ko yayi ƙasa, ko taya Allah yayi, shi yayi sama Allah yayi ƙasa, ko shi yayi ƙasa Allah yayi sama, sun haɗu suka yi ko ɗaya. To kuma sai ya ce wa malahu, shi Allah baya da minhum, daga cikin waɗannan ababen bautan, min zahir, ba wanda yake waziri ne na Allah, ba wanda yake abokin aikin Allah ne, ba wanda yake yana taya Allah ne da taimako. Al-zahir shine al-mu'awin, wanda yake taimakon Allah, saboda Allah baya da kasawa. Ba wani wanda za a ce wai Allah ya kasa gudanar da sama, ya kasa gudanar da ƙasa, to bari ya taya Allah don su yi. Ko Fir'auna bai wannan kahircin ba, amma mun yi shi a bakin 'yan faiba mabiya Ibrahim Inya, suka ce Allah ya gagara riƙe duniyar, Inyasi ya zo ya karɓi abin shi. Waɗannan in ba su zan mushrikai baƙaƙen arnawa ba, to ko Abu Jahal kenan ya zan musulmi. Waɗannan kahircinsu a shad min kufril Yahudi wan nasara, ya yi muni sama da kahircin Yahuda da Nasara. A tarihi ba a samu tsagera da suka yi ma Allah rishin kunya ba kamar Yahudawa, amma ko su ba su gaya ma Allah irin wannan maganar ba, ko su ba su gaya ma Allah cewa ba duniyar Allah ya gagari riƙe ta, ko su ba su gaya mai wannan ba. Amma sai gashi wani na gayi da Hausa, kuma wai wai da sunan musulmi, da sunan mabiya Allah, yake cewa Allah ya kasa, shehu kawai ya zo ya karɓi duniyar. To kuma shi shehun ya ma mutu, wanda saboda tsananin kasawar shi malakul mota ya hizgaran, ya raba shi da matan shi da 'ya'yan shi, ya hudda shi daga cikin, an hidda shi daga cikin gidajen shi, da duk wata ni'ima da yake ji da ita a duniya an raba shi da ita. Amma wai kuma kaji shi ne zai zo ya karɓi duniya, wanda halitta ɗaya ya gagare shi daga cikin halittun Allah, wanda ya zo karɓar ran shi ya kasa hana ya mutu. Tunda ya suri kowa yana son rai, haka ne ko ba haka ba? Kana cikin daula da ni'ima da motoci da gidaje da mata barkatai, musamman shehunai, sai ka ji mutum da mata 70 da wani abu, ko mata 9, ko mata 10, ko duk inda ya zo ya sauka sai ya yi aure. Mai ɗan jin kunya cikinsu ya ce a sauran duk kuyangu ne, ko a wani jihadi ya kamo su Allahu a'lam. To wa malahu minhum min zahir, ba su da, Allah baya da wani mataimaki daga cikin waɗannan. Hujjar da ta rage a hannun mushrikai shine me? Sai ya ce ba su suka yi halitta ba su kadai, kuma ba su yi tarayya da Allah ba cikin halittar, kuma ba su ke taya Allah gudanar da halittar ba. To za su ce amma suna da matsayi a wajen Allah na suna iya neman alfarma. Sai kuma Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu inda, ceto kuma ba zai unhwana ba a wajen Allah illa liman azina lahu, sai dai ga wanda ya ba izini. To shehin kawai ya ba shi izini, wa ya gaya maka zai yi ceto? Ce Allah ya ce yana ba waliyai ceto, eh, amma shehin kana cikin su? Shehin kawa hatta na ku sufayen gardama imanin shi suke, yan cikin gida ma na rikici game da imanin shi, musuluncin shi ma ake tattaunawa.
Kamar yadda na taɓa gaya muku ne, yanzu kamar irin Ibrahim Inyas, ba wai tattauna wai wali ne ba, wannan ne ya kamata a yi ba. Musulmi ne ko ba musulmi, wannan ne ya kamata a tattauna, shi ne deba ɗin. Saboda a halshen shi da alƙalamin shi sadarat minhu kufriyat, maganganu na kahirci, wanda kahircinsu ma'lumun min addini bid darura. Duk wani wanda yake musulmi ne ya san cewa kahirci ne. Karantar da mutane cewa komai Allah ne, duk musulmi ya san wannan kahirci ne. To amma kuma in yashi ya karantar da wannan. Ko kuma da'awar cewa Allah ya ba shi kun fa yakun, in qultu li shay'i kun, ya ce in ya ce ma abu ya kasance, ya ce ya kun, abun zai faru. Wannan da alƙalamin shi ya rubuta wannan. Mai wannan aƙidar ko ita wannan aƙidar, me hukuncin ta a musulunci? Kufrun, kahirci ne. Da kuma shine ake yabo da cewa mai khatimul auliya, wacce kamakon waliyai. An fahimci wannan? Ko mutumin da za a yi tsageranci da rashin ladabi ga annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya faɗa a Konakiriya, ya ce da zai balaguro annabi ya raka shi. Annabi yaron ka ne kenan, kai ne mai gidan tahiyar, kai ne uban tahiyar, kai ne madugun tahiyar, shi annabi ɗan rakiya ne. Wannan ladabi ne ga annabi ko rashin ladabi? Rashin ladabi ne. Dan asali shi za ka ga in sahabbai suna magana kan annabi ya kaje wani wuri sai su ce sun tahi tare da annabi, su 'yan baya ne, mabiya ne, shi ne shugaban tahiyar, shi kuma ya ce annabi ne ya raka shi. Wato in za a baje kolin littattafan Inyashi a gaban musulmi, in ɗan ɗariƙa na nan barin wurin ya kamata yi. Saboda me? Saboda kwata-kwata ba su da abin cewa. Jawahirul ma'anin nan mun haɗa su da Allah su hito su karantar da shi yadda ake karantar da Bukhari, amma abin ya gagara har yanzu, ba zai karantu ba. Amma yanzu gashi kitabut tauhid muke karatu na waye? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda kuke ce ma shugaban Wahabiyawa, littafin shi ne. Tunda muka karanta zuwa yanzu ayoyi da hadisai ne ake kawo, ayoyi ne muke karanta, ba ma kakan hadisai ba ta kwana. To dan Allah buɗe Jawahirul Ma'ani babi babi, faslun faslun, a rinka fassarawa. Kaga in musulmi na tsaya karatun wannan, yana tsaya sauraron wannan karatu, ba zai sauraru ba. Tunda a ciki ne zaka ji an ce ma ko gumki kai sujada Allah ne kai ma sujada. Gumki in ka yi sujada sai a ce Allah ne kai ma sujada, wai saboda Allah ne ya bayyana cikin shi. Aqidar mi kenan? Al-hulul, cewa Allah yana sauka cikin halittu. Wallahu ta'ala al-musta'an. Sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu. Ceto ba zai unhwana ba a wajen Allah illa liman adhina lahu, sai ga wanda Allah ya bashi izini. Mala ya ce al-ayataini, ka karanta zuwa ƙarshen ayoyin guda biyu, su ne muka karanta zuwa illa liman azina lahu. Qala Abul Abbas, shehin malami al-Imam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, shine Abul Abbas. An fahimci wannan? Wannan alkuniya kenan ta Sheikhul Islam, duk da har ya rasu baya da aure. An fahimci wannan? Saboda aikin da aka gaban shi ya yi girman aure. Babu lokaci, da'awa, karantarwa, jihadi, fafutuka akan yada sunna. Malam bai samu lokacin aure ba. Mahaifiyar shi ma da kyar wani lokaci yake samun ziyararta, sai ya rubuta wasiƙa yana rarrashinta, yana ba ta haƙuri, ta yi haƙuri, yanayi ne ya kama. An fahimci wannan? Ba wace maka muka yi sunna ne ba kar ka yi aure. Yawwa, karkace shi kenan za ka yi attabattul. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mutum ya ɗauki matakin cewa ba zai yi aure ba. Su Shekul Islam Su ma yanayi ne ya kama. An fahimci wannan? Yanayi ne idan yayi yanayi. Yau akwai lokacin da sai in kai auren ma za ka cutar da matan ne. To me fa'ida kai auren in ba za ka iya cika haƙoƙinta ba? Me za ka yi? Zalunci. To sai ka bari sai al'amurra sun ɗan saitu, sun ɗan daidaitu, to a lokacin sai ka yi auren. An fahimci wannan? Akwai da yawa daga cikin malaman da har suka rasu, daga cikinsu akwai Ibn Jarir at-Tabari. Da haka gwabraye, lillahi darruku, kun ba da gudunmuwa ga musulunci, amma ba irin namu na yanzu ba, wanda ba abin da kai a sai rungumar mantala da matashin kai, kai ta birgima a kan katiba, ko arba'una hadisi baka iya ba, shahi ɗaya baka rubuta ba, ka ce ai kuna da salaf su Ibn Jarir, kuna da irin su Ibn Taymiyya, wai su ne salaf ɗin ku. Lalala, kai irin aikin su, to sai mu ce sun zama maka salaf. Su Abu Sari, Hannadu bin Sari, su al-Imamu Tirmidhi ɗaliban su ne, su ne suka karantar da su Tirmidhi. An fahimci wannan? Da haka Shekul Islam Ibn Taymiyya, wannan shine alkuriyar shi, Abul Abbas. Yake cewa nafallahu, Allah ya kore, amma siwahu, daga duk wanda ba shi ba, ya kore kulla, nafallahu amma siwahu, Allah ya kore ma duk wani shi, kulla ma ya ta'allaqu bihi al-mushrikuna, duk wani abin da mushrikai za su iya riƙe wanda ke nuna cewa ababen da za su bauta ma ko suke bauta ma za su tseratar da su, to Allah duk sai da ya kore ababen nan gaba ɗaya a cikin waɗannan ayoyi biyu na ƙarshe da muka karanta. Abu na farko, fa nafa an yakuna li ghairihi mulkun. A cikin ayoyin nan da muka karanta, Allah ya kore a ce wani shi wanda ba shi ba yana da milki a cikin halittun Allah. Shi yasa ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Kaga ya kore musu me? Mulki ne. Aw qistun minhu, ko wani yanki na mulkin, in ma ba gaba ɗaya ba, ya zamanto suna da wani kaso, suna da wani ɓangare. Sai ya ce wa ma lahum fihi ma min shirk, ba su da wani kaso da suke tarayya da Allah a cikin mulkin shi a cikin sammai ko ƙasai ko ƙasa. Mi ya rage? Sai karo abu na uku, aw yakuna aunan lillah, ko a ce abin da mushrikai suke ratayuwa da shi ya zamanto abun taimako ne ga Allah. Wa ma lahu minhum min zahir, Allah baya da wani mataimaki a cikinsu, baya da wani minista ko wani fara minista ko na'ibin shugaba, duk Allah baya da wannan. Saboda duk shugabanni da ke da wannan tawayar su ce ta sa suke yi. Shugaba shi kadai bai iya ɗaukar mataki kan dukkan ababe, sai ya ce to ya naɗa wazirai, wane ministan cikin gida, wane ministan wajen gida, wane ministan ilimi, wane ministan doka, wane ministan noma da haɓaka kiwo. Haka zai tararraba, saboda me? Abubuwan sun mishi yawa. To Allah kuma baya da kasawa. An fahimci wannan? Sai ya ce walam yabqa, bayan ya kore waɗannan ababe guda uku, sai ya zamanto ba abin da ya rage illa shafa'a, sai dai ceto. Ceto ne kadai abin da ya rage wanda za su iya riƙewa. Shi ma ceton fa bayyana annaha la tanfa'u illa liman adhina lahu rabb. Shi ma ceton sai Allah ya bayyanar da cewa ba zai unhwana ba sai ga wanda Allah ya bashi izini. Kama qalat, kama yadda Allah yake cewa wala yashfa'una, su mala'iku duk da kasancewar su mutanen kirki masu bautar Allah kuma ba su sabo, ranar tashin kiyama ba su isa su yi ceto ba illa liman irtada, sai dai ga wanda Allah ya yarda ma. Tare cewa ko mala'iku waliye ne ko ba waliye ba, salihai ne ko ba salihai ba, to amma ba su isa su yi ceto ba sai da izinin Allah, sai da yardar Allah. Annabawa da manzanni ba za su yi ceto ba sai da izinin Allah, sai da yardar Allah. Da haka to duk wanda ya naɗa ma kai ya ce ba za ka, duk wanda ya naɗa ma kan shi ya ce zai cece ka, sai ka tambaye shi, kai kuma naka lasisin daga ina yake? A wace aya Allah ya baka ceton kai? A wace aya Allah ya baka wannan matsayin? A wani hadisi annabi ya ce za ka yi ceto? In ka ce a kai salihi ne, sai mu ce eh, Mu je din a haka kai salihi ne, amma duk salihi ne yake samun ceto? Duk salihi ake ba wannan baiwar? Tunda ai musulman da ake kai huta suna da wani nau'i na salahi, na nagarta da tauhidi da imani, amma su ɗin za a ceta, ba suke ceto ba. An fahimci wannan? Da haka kamin ka ce muna za ka yi ceto, ka ayyana kanka a matsayin kai ɗin kana ciki, to kana buƙatar nassi daga ƙur'ani ko na hadisi ingantacce. Amma haka kawai ka ce a kyaukyawan zato za ka yi ceto, to a kyaukyawan zato za mu cece ka mu ma. Kuma kamar yadda muka gayi cewa da wanda ya yi ceto da wanda aka ceta, wanne ne yake gaban wani? Wanda ya ceto. To me yasa kai za ka tsaya jiran sai ta ɓaci wani ya cece ka? Shehin naka kai ka yi addu'a mana, ka zaƙe ka bauta ma Allah mana, kai ka ceci shehin naka gobe kiyama maimakon shi ya cece ka. Ba abin da ya nuna ya hika duniya ko lahira, babu. In sahabbai ne sai ka ce na'am, mun yarda sun ɗara mu saboda mai nassi ya nuna. Annabawa mun yarda nassi ya nuna. Tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, waɗannan jimillar su annabi ya yabe su, mun yarda saboda nassi ya tabbatar da cewa sun yi mu daraja. To amma mu da kai a ƙarni ɗaya, dan ka hini girman rawani kawai shikenan ka hini? Girman rawani ai ba tambayi ba ne da alamar da ke nuna cewa ka yi kowa. Inna akramakum indallahi, wanda yake kowa daraja wajen Allah shi wanda yake kowa jin tsoron Allah. To zaka iya ɗar shehin ka jin tsoron Allah, ba abun mamaki ba ne. Da haka kar ka yadda ka ce wai za ta ƙaƙabe ma sai shehi ya cece ka. In ma ceto ne, ka roƙi Allah ya sa annabi ya cece ka. Da annabi ya yi ceton, ceton annabi ya yi duk wani na shehi a duniya. To kuma annabi in kana so ka cece shi, ai in kana so ya cece ka, ai sunnar shi za ka yi. Tunda da za a zo gobe kiyama a ce ga annabi yana ceto alaihi salatu wassalam, ga Abubakar yana ceto, ga mahaifinka na ceto ko mahaifiyarka, ga malaminka yana ceto ko malamarka, cikin waɗannan wanne ya kamata ka je ya cece ka? Dukkan riya ido a kansu, ka je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yadda yake son ka, yake tausaya ma, yake jinƙanka, mahaifiyarka ma ba ta tausayin ka haka. Da haka ceto annabi ya yi na kowa. Kar ka tsaya wani wanda baya da lasisin ceto yana bata maka lokaci a banza, ya wahalar da kai, ya bautar da kai. Shi yasa kake ganin ana ta sa mutane bauta, duk da an ce babu bauta, amma ta wani babi ana bautar da mutane. Mutum wai dan kana tsammanin shehi ya ainihin cece ka, ka je kai wata ɗaya kana noma a gonar shi, kuma da ƙarshe ya ce ya ɗauke ma sallah. Ƙarshen zama ɗan hasara kenan. Ya sa ka kai mai bauta kuma ya hana ka sallah, kuma ya barka da jahilci. Ka mutu kana mai hidima ko fatiha baka iya ba. Ka mutu kana mai hidima amma kalmar shahada kama ba lahiyayya ba ce. Sai a zo lahira ana cewa ina masu imani, ina masu tauhidi, sai ka lalaba sai ka ji baka cikin su. Saboda ka tsaya ka ɓata lokacinka a banza, an yi taima yawo da hankali. Ka saki komai da kowa, ka riƙe Allah, ka bauta mai, ka yi riƙo da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya isa duniyan nan ya ce ma in ka bi annabi ka ɓata, ba wanda ya isa ya gai wannan. Mutum na gayin wannan ko mun san cewa baƙin arne ne ba musulmi ba. Amma sai in ce ba zan yi ɗariƙar ka ba, ba zan bi shehin ka ba, kuma insha Allah in dai na bi Allah na yi sunnar annabi kuma wallahi zan shiga aljanna. To amma in ka isa ka ce in ban yi ɗariƙar ka ba zan shiga aljanna ba, sai mu tambaye ka, Abubakar da bai yi ba ba zai samu ba kenan? Shehin ka baban shi bai yi ɗariƙar shi ba, shi ma ba zai je aljanna ba? Shi ne abin da ya faru a ƙasar nan. Wani ya je ya kwanta daga Senegal, ya zo ya ce a binne littattafai, littattafan shari'a. A garin da ya zo ya isko malamai na karantar da fiƙihu da tafsiri da hadisi. Ya ce sun kawo abin da shi ne ƙarshe a falala, ya ce duk aje abin da littattafan ilimi. Haka je aka binne. Waɗansu malamai suka ce ba su yarda ba, ba za su rayu ba tsawon shekaru suna koyon waɗannan littafai suna karantar da su, ɗaya rana wani ya zo ya ce abin ne ya zo da abin da ya yi su falala. To shi kuma wannan shehin baban shi har ya mutu bai ɗariƙa ba, har ya mutu bai ɗariƙa ba. To oke, in ka ce duk ɗan ɗariƙa shine zai tsira, duk wanda bai yi ba Ba zai je aljanna ba. To shikenan, dara ta ci gida, baban shehi ba zai shiga ba. Karkaje tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina, karkaje ko baban shehi bai yi ba. Kuma law kana khairan la sabaquna ilayhi, walannan ɗariƙun inda alheri ne da sahabbai da tabi'ai da su za su shige su. To shine in kai irin wannan bayani sai wani ya zo ya ce a wai ai su sahabbai annabin suka gani, shi yasa ba su da buƙatar yin ɗariƙa tun daga annabin gabansu. To kenan annabi ba abin shi in ba an gan shi ba? Wa ya sanya wannan sharaɗin cewa in ka bi annabi bai yi ba sai ka bi wani shehi, ko in ka bi annabi bai yi ba sai in kana raye yana raye? Wa ya gai wannan? Ba inda aka samu wannan. Ba ku ji wanda ya ce ma wai in annabin ma ya taso alaihi salatu wassalam, gashi ga shehinka, to kai kan shehi za ka tsaya, ka ji ƙarshen hasara. Wai ga ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce wai kar ka bi shi, wai ka tsaya ga shehinka. Cewa nake shehin cewa ake ga annabi ne zai kai ka, ba haka suke cewa ba. To kuma sai aka ce ga annabi amma ba za ka je wajen shi ba. To ina ake so a kai ka kenan? Wajen wani ne ba wajen annabi ba alaihi salatu wassalam. Annabi ne wahayi ya ce nassan a ƙur'ani, wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shirya. Amma mu a karatu ba mu ga inda aka ce in tuti'u Tijjani ko Inyasi ko Jelani tahtadu, ba mu ga wannan a karatu ba, ba a hadisi ba a aya. Mun gaya muku Tijjani ko a fiqhu ba mu taba ganin sunan shi ba. Wallahi ko a fiqhu ba mu taba ganin sunan Tijjani ba. Kuma in sun isa su kawo ko da littafin fiqhu guda ɗaya wanda Tijjani ya ce ga yadda ake arwalla, ga yadda ake tsalki, ga yadda ake sallah, ga yadda ake azumi, ga yadda ake hajji, littafi irin risala misali. Amma duk ya ruguza aƙidar mutane da wannan Jawahirul Ma'asi. Da tun wannan ba Jawahirul balaya ne, ba Jawahirul Ma'ani ba ne, Jawahirul balaya ne wannan. Wal khazaya, da ababen kunyar da musulmi yana jin kunya a ce wai musulmi ke ganin wannan maganar. Kai yanzu hankalin ga zai yadda a ce wai in ka karanta Salatul Fati daidai yake da Qur'ani 6,000 a wani addinin, a Yahudanci ko a Musulunci? Qur'ani maganar Allah, a ce in ka karanta Salatul Fati kafa ɗaya, wannan maganar ƙazamtarta ta huce ƙazamtar bayin da ake kwashe a ban haya, ƙazamtarta da muninta. Ba dan da Allah ya jarrabe mu da masu gayinta ba, da musulmi na jin kunyar ma ya maimaita ta. Ƙur'ani maganar Allah, a je in gai wai Allahumma salli ala Muhammadin al-fatihi lima zuwa ƙarshe, wai sai mutum ya karanta Ƙur'ani so 6,000 sannan za ku yi daidai wa daida. Wato in ya karanta Ƙur'ani so 5,000, mai Salatul Fati ya yi shi kenan. Wannan shine abin da ake so a ɗora musulmi a kai, shine abin da aka lalata aƙidar da yawa daga cikin musulmai a kai, kuma ba su son a yi bayani. Sai a ce kana da fitina, kana suka, kana aibatawa. Ai duk wanda ya soki annabi sai mun soke ka, ko daga sama ka faɗo wallahi. Za ka lalata addinin annabin a ƙyale ka, kuma da sunan son annabi. Yanzu mai irin waɗannan aƙidun dan rashin kunya har gaji mutum yana cewa wai Ahlus sunna ne bai son annabi, wai maki annabi ne. Ka san me ma'anar maki annabi? Ahlus sunnan da barci in zai irin na annabi yake sallallahu alaihi wasallama, in zai yi arwalla irin ta manzo Allah yake alaihi salatu wassalam, haka azumin shi, haka tuhon shi ma in ka gan shi kaga masoyi annabi. Kai kuma duk wata sunna ta zahiri waɗa suke da ita, duk wata sunna wadda in an ganta an ga alamun musulmi waɗa suke da ita. In sun ganka da gemu su aibata, in sun ganka da asuwaki su aibata, in ka ɗage wando su aibata. Ba ku ji abin da Junaidu ya ce ba? Ya ce ba dan Ɗahiru Bauchi ba da duk suna nan sun ɗage wando sun bar gemu sun riƙe asuwaki. Wai wannan cikin alheran Ɗahiru Bauchi da ya musu ya hana su yin waɗannan ababen. Wai in ba dan kenan mi Ɗahiru Bauchi yake faɗa da shi? Yana faɗa da gemu, yana faɗa da asuwaki kenan, yana faɗa da ɗage wando. Kuma duk waɗannan gaba ɗaya a Sahihul Bukhari akwai su, kaf ɗinsu akwai su a Bukhari, kuma sunna ce ta annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma ga ɗaya daga cikin yaransu yana da'awar cewa ba dan shi ba da duk sun yi waɗannan ababe. Wato waye da'awa ya karantar da su cewa kar a yi? Shine Ɗahirun Bauchi. Kuma haka yake shehin malami, yana hada da sunnar Annabi, yana hana matasa bin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, yana ɗora su kan sunnar wa Tijjani. Su ma jingina kansu ga Annabi ya gagare su, an sa su rinka cewa su 'yan Tijjaniya ne. Kaji ba kumya mutum ya ce shi ba Tijjani ne. Aibi ne gare ka ka ce kai kana bin sunnar Annabi ne, wannan aibi ne. Ka ce kai mabiyi Annabi ne alaihi salatu wasalam, wannan aibi ne. Ka bar Annabi alaihi salatu wasalam ka jingina kanka ga wani wanda ku sufayen ke jayayya kan musulunci shi, ai ka gama yin hasara. Da haka sai Allah ya kore ceto. Malam Ibn Taymiyya ya ce fa hadhihi shafa'a allati yadhunnuha al-mushrikun, wannan ita ce ceton da mushrikai suke tsammani. Fa hadhihi shafa'a allati yadhunnuha al-mushrikuna, shi wannan ceton da mushrikai ke tsammanin za su samu, hiya manfiyatun yawmal qiyama, Allah ya kore shi a gobe ranar tashin kiyama, babu shi. Kama nafaha al-Qur'anu, kama yadda Qur'ani ya kora wannan ceton. Wa akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ba da labari alaihi salatu wassalam, annahu ya'ti, cewa shi Annabi alaihi salatu wassalam zai zo, fa yasjudu li rabbih, yayi ma ubangijin shi sujada, wa yahmaduhu, kuma ya ainihin gode ma Allah. A lokacin la yabda'u bi shafa'ati awwalan, idan ya zo gaban Allah ya faɗi yayi sujada, ba da ceto yake fara ba, ba da ya zo wajen Allah kai tsaye zai ce Allah ka bani ceton al'umma ta, a'a, zai yi sujada ne ya gode ma Allah, ya yabi Allah, sannan thumma yuqalu la, sai a ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, irfa ra'saka, ka daga kanka, wa qul yusma, ka gayi duk abin da ya kawo ka za a ji ka, za a karɓa ma, wasal, ka roƙi duk abin da kake so, tu'ta, za mu baka, washfa, ka yi ceto, tushaffa, Allah zai baka ceto. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu la, Abu Hurairah yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, man as'adu nasi bi shafa'atika, a cikin mutane wane ne ya hirra bautuwa da samun cetonka? Kala, sai Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya furta kalmar shahada, khalisan min qalbihi, a tace da ikhlasi daga zuciyar shi. Wato ba gayi kawai da baki ba, sai ya zamanto da ikhlasi. Dan minahikai ma sun faɗa amma babu ikhlasi, da haka ba za ta unhwane su ba. Fatilka shafa'a, da haka wannan ceton wanda za a yi tashin kiyama da Allah ya tabbatar, Annabi ya tabbatar, li ahli al-ikhlas bi iznillah, masu ikhlasi, masu tauhidi tsantsa, su ne za su samu bi iznillahi, da izinin Allah. Wala takunu liman ashraka billah, duk wanda ya shirka da Allah ba zai samu wannan ceton ba. Kai kaji, kai mai mashehunnai sujada, ko mai musu yanka, ko mai dawafin kabarinsu, ko mai musu bakance, da sunan cewa su ɗin kake kamun kafa da su, kana shirka, to ceton da ma ake iya samun banda kai, saboda ka yanke sabab ɗin, ka yanke hujjar ka tun a duniya, saboda ka mutu da shirka. Malai cewa haqiqatuhu, haƙiƙanin ceto yadda yake, anna Allah subhana, cewa shi Allah da ya tsalkaka, huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas, shine yake yin falalar shi akan ma'abuta ikhlasi, fayaghfiru lahum, sai ya gafarta musu kurakuransu da zunubansu, biwasitati du'a'i man azina lahu, ta hanyar addu'ar wanda ya bashi izinin an yashfa'a, ya ceto. Saboda me? Liyukrimahu, dan Allah ya karrama shi, shi wanda zai yi ceton, wa yanala al-maqam al-mahmud, ya samu matsaya wadda take abin yabo da godiya. Wato asalin abin da a haƙiƙanin ceto shine, shi wanda za ya yi ceton, Allah yana so ya karrama shi ne, ya darajanta shi, sai ya bashi ceto. To kuma ta gehe ɗaya, shi wanda yake da tauhidi, wanda yake da zunubai ko kurakurai ko dalilin da ke hana shi tsira, shi kuma Allah yana so ya mishi wata falala, da haka sai ya ba wancan wanda ya karrama izini ne ya ceci wancan mai tauhidin da ke da kurakuran. Da haka fa shafa'a allati nafaha alquran, ceton da Qur'ani ya kore, Shine ma kana fiha shirkun, ceton da akwai shirka ne a ciki. Duk ceton da adda shirka Allah ya kore shi a Qur'ani. Da haka duk ayar da ka ji Qur'ani ya kora ceto a cikinta, to ana nuhin irin wancan ceto na mushrikai. Saɓanin wayanda suke mu'tazilawa, saɓanin 'yan ƙalaƙato ko 'yan gungiya ko masu cewa wai su mabiya ƙur'ani ne, sai sun ce Allah ya ce babu ceto a gobe kiyama. To duk wata ayar da ka ja da ta ce ba ceto gobe kiyama, tana magana kan ceton mushrikai ne, tana magana kan irin ceton da mushrikai suke ikarari, suke bugun ƙirji da shi. Amma ceton waɗanda suke ma'abuta ikhlasi, wannan ƙur'ani ya tabbatar da shi a ayoyi wanda mun karanta sauransu, kamar ayoyin da Allah yake cewa illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, ko kuma illa liman irtada, ko kuma illa bi iznihi, ko abun da ya kama da wannan. Wannan sai nuna cewa akwai ceton, amma sai Allah ya ba da izini, kuma wanda za a yi ma ceton sai ya zamanto mai tauhidi da ikhlasi. Fa shafa'atu allati nafaha alquran ma kana fiha shirkun. Sai ce wali hadha, ai saboda wannan nema athbata shafa'ata bi iznihi fi mawadi'a. A waɗansu wuraren a Qur'ani Allah ya tabbatar da ceto fi mawadi'a, a cikin waɗansu wurare. To tun da kaga a waɗansu wurare ya kora ceto, a wani wuri ya tabbatar da ceto, to ma'anar ceton iri biyu ne. Akwai na kahirai, na mushrikai, da irin wanda suke yadda da shi ko suke da'awar shi, to shine ayoyi masu kore ceto suke korewa. Shi kuma ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai ceto suna tabbatar da ceton ma'abuta ikhlasi da tauhidi ne. وقد بين النبي صلى الله عليه وآله وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yayi bayanin cewa annaha la takunu, cewa shi ceto ba zai kasance ba illa li ahli tauhidi, sai dai ga ma'abuta tauhidi, wal ikhlasi, da ma'abuta ikhlasi. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anan ne maganar Abul Abbas Ibn Taymiyyah, anan maganar shi ta kare. Wato tun daga inda malai ce qala Abul Abbas har zuwa nan dukkan ta maganar Sheikhul Islam ne yake korowa. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul ayat. Mun fahimci fassarori na ayoyin da malam ya koro muna a wannan babi. Asaniya, mas'ala ta biyu, sifatu shafa'atil manfiya, sifa da salon ceton da shari'a ta kore, ƙur'ani ya kore, shi ne ceto irin na mushrikai. Asalisa, mas'ala ta uku, sifatu shafa'atil muthbata, siffa da yanayi da kalar ceton da shari'a ta tabbatar, shine me? Ceton waɗanda suke ma'abuta ikhlasi da tauhidi. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, zikru shafa'atil kubra, ambaton ceto mafi girma. Wahiya, ceton da mafi girma shine al-maqamul Mahmud, wannan matsayi wanda yake abun yabo da godiya, wanda a duk hilin tashin kiyama annabi kadai Allah zai baiwa wannan sallallahu alaihi wasallam. Shine za a zo ne a hilin tashin kiyama, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Allah madaukakin sarki ya yi hushi, mutane sun gallazu, suna son a yi hisabi, 'yan wuta su je wuta, ya aljanna su je wuta, amma waye zai iya zuwa ya nemi alfarma a wajen Allah ta a yi ceto? 'Yan aljanna su je aljanna, 'yan wuta su je wuta, amma wane ne zai iya zuwa ya nemi wannan alfarma a wajen Allah? Shi ya zo wajen annabi Adam, a zo wajen annabi Nuhu, a zo wajen Annabi Musa, a zo wajen annabi wane, duka sai an zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ya ce ni ne daman ke da wannan matsayin. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya bashi damar ya yi ceto. Wannan shine al-maqamul Mahmud. An fahimta? Asa an wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, sifatu ma yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallam, siffar abin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai kamin ceton shine na farko zai hwaɗi yayi sujada, ya jinjina ma Allah, ya yabi Allah. Wannan yana karantar da mu daga cikin ladubba in kana neman alfarma ko kana neman biyan buƙata a wajen Allah, to daga cikin ababen da ake akwai yi ma Allah sujada, kai sallah, Ka kai goshinka ƙasa. A jikin ɗan adam ba abu mai daraja da kima kamar huska, to sai ka ƙasƙantar da ita ga Allah. Sannan kuma daga cikin ladubban akwai cewa ka jinjina ma Allah, ka yabe shi, ka kira sunayen shi, ka kira sifofin shi. Za ku ga a cikin addu'o'i da annabi yake karantar da mu alaihi salatu wassalam, za ga akwai yabon Allah, akwai godiya ga Allah. Shi yasa wata rana annabi ya ji wani sahabi sallallahu alaihi wasallama, ya ji wani sahabi yana addu'a a sallah. Ko da ya zo kai tsaye ya fara addu'a, ba yabon Allah ba salati, ya ce ajila hadha, wannan yayi gaugawa. Yawwa, a tsaya a jinjina ma Allah, a yabi Allah, a kamba ma Allah, a kira sunaye, a kira siffofi, sannan sai a ga yi buƙata. An fahimci wannan? Sifatu ma yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallama annahu, cewa shi annabi la yabda'u bis shafa'a, in ya zo a karon farko ba da ceto yake fara ba, bal yasjudu, zai yi sujada ne. Fa idza adhina Allahu la, idan Allah ya mishi izini, shafa'a, to a lokacin sai ya ceto. As-sadisa, mas'ala ta shida, man as'adu nasi biha. Wannan babin an karantar da mu a cikin shi wane ne kowa rabauta da cancantar a cece shi? Shine wanda yake da ikhlasi da tauhidi. Wanda duk baya da tauhidi, to lahira da an tashi babu cikin sahun wanda za a ceta. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annaha la takunu liman ashraka billah, ceton nan ba zai abku ba, ba zai faru ba ga duk wanda ya shirka ga Allah madaukakin sarki. الثامنة, مسألة تتقص, بيان حقيقتها. A wannan babin an yi muna bayanin menene haƙiƙanin ceto ma. Wannan mala ya ka bayanin shi ne a cikin maganar Sheikhul Islam da yake cewa wa haqiqatuhu anna Allah huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas. To duka duka a wannan wurin babin ya kare. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. A babin da ya huce, idan kuka duba hadisin Abu Huraira da yake cewa fayasma'u la, a hadisin Annawas ibn Sam'an cewa idza arada Allahu an yuhiya bil amri takallama bil wahyi akhadhat as-samawati minhu rajfa. Rajfa muka ce karkarwa, an fahimta? Ra'ada muka ce tsawa. A nan sahihiyar magana ba tsawa ba ne ra'ada. Ra'ada a nan shine makarkata. Ra'ada ala wazni ra'sha, ma'anar shi shine al-ittirab wal haraka takunu fil jasad, karkarwa da motsin da yake faruwa a cikin jiki, sai ya zamanto makarkata kenan. Na haka sai ku gyara fassarar a wajenku. Shi yasa wanda suka bibiyi audio din darasin da muka yi za su ji mun cire wannan gaba ɗin. Har ma sai ka bibiye sai ka cire shi. Sai dai ban san baya za ka gyara shi kuma.
Sai dai sai wanda ya saurari nan zai ji shi.
Wanda ya saurari?
Nan ga sai ya ji ana.
Eh to, ba laihi.